Fara su ba, amma yanzu ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ta fara hitowa da wa'annan. Wannan bawan Allah da suka makira koko suka tabbatar da cewa duk wani mutumi wanda zai ce ya hito ya takara a Zamfara Santaral na kujerar sanata, wato wannan Injiniya Abdullahi Abdulkarim Katukan Tsafe, shine suka ganin ya dace da ya ansa kiran al'ummar Zamfara Santaral domin ya hito ya yi wannan jagoranci. Inda A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai iko akan kowa da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar 3 ga watan Nuwamba, shekara ta 2024. Sunana kamar kullun Honorable Babangida Damba, kuma shugaban ƙungiyar Katuka Youth Mandate Zamfara Central, kuma shugaba na ƙungiya ta harkar fafutuka ta jagora Dr. Abdulaziz Yari na kuma jihar Zamfara. Alhamdulillahi, wannan online TV ko wani lokaci mun zaɓi idan muna da wani abin da za mu zo mu faɗi, saboda yana cikin online TV na zamani ba Hassan, wanda duk wanda ke bibiyar kafafen sadarwa yana karo da kyawawan ayyuka na wannan online TV. Na zaɓi in zo domin in jinjina ma wasu al'umma masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe na jam'iyyar APC, musamman magoya bayan waɗannan jagorori namu waɗanda muka yadda su jagorance mu, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata na yanzu Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, da mai girma ministan tsaro Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun. Wani abu ne suka yi wanda ya burge ni, wanda ya kamata in yi amfani da wannan dama domin mu miƙa godiyanmu ga irin abun da suka yi. Ya nuna cewa wannan siyasa da ke zuwa ta shekara ta 2027, abubuwa ko in ce alƙanuka sun canza, waɗanda mutane yanzu sun fara gane cewa menene demokuraɗiyya. Irin siyasun nan da ake yi ƙasashen da na ci gaba irin kudu, waɗanda aka daɗe ana yi, waɗanda za ka ga nan arewacin Najeriya ba a fara su ba, amma yanzu ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ta fara hitowa da waɗannan. Wannan bawan Allah da suka makira koko suka tabbatar da cewa duk wani mutumi wanda zai ce ya hito ya takara a Zamfara Santaral na kujerar sanata, wato wannan Injiniya Abdullahi Abdulkarim Katukan Tsafe, shine suka ganin ya dace da ya ansa kiran al'ummar Zamfara Santaral domin ya hito ya yi wannan jagoranci. Inda aka hito tun 1999 da aka fara demokuraɗiyya, ba a taɓa samun wani mutum wanda ya cancanci wannan girmamawa da wannan matsayi da mutanen al'ummar da ya hito yankin shi, mahaifar shi a garin Tsafe, wanda idan ka kalli asalin mutanen waɗanda suka yi zaman, mutane ne waɗanda idan akwai ɗaya daga cikinsu wanda baya ciki, so mutum zai fuskanci ƙalubale a ƙaramar hukumar Tsafe. Amma ina tabbatar ma da tun daga ɓangaren shi jagora Dr. Abdulaziz Yari Abubakar har zuwa ga ɓangaren shi ministan tsaro Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, dukansu sun hito sun nuna mubaya'arsu, kuma sun tabbatar da cewa idan da wani wanda yake ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe wanda yake da sha'awa da wannan takara, so suna kira gare shi da shi ma ya zo ya nuna mubaya'a shi ga wannan zaɓi nasu wanda sun ka cimma matsaya na cewa wannan Katuka ya amsa kiran al'ummar mutanen Zamfara Central domin ya yi wannan takara. Kana abin da zai burge ka ciki bai rasa nasaba da shi ɗabi'un wannan Katuka, Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe, saboda tsakani da Allah haziƙin dattijo ne. Ban taɓa ganin mutumin da za ka ga ma'amalance ba. Duk wata jam'iyya da ka sani akwai jihar Zamfara, ina tabbatar ma babu wanda zai ce maka yana da wani problem da Injiniya Abdullahi Katukan Tsafe. Mutanen jam'iyyar PDP shirye suke 100% da su hito su zaɓi wannan bawan Allah Katukan Tsafe idan ya ansa wannan kira 2027. Mutanen jam'iyyar NNPP da duk wasu jam'iyyu da ka sani Da APC ita kanta shirye suke da duk lokacin da wannan bawan Allah ya ansa wannan kira na Central Injiniya Abdullahi Katukan Tsafe da su zo domin su maida bikin abubuwan da yake yi. Wannan bawan Allah ya samu yabo ɓangarora daban-daban, tun daga ɓangaren masarautu waɗanda da ka sani muna da su gaba ɗai Zamfara Central, babu inda ayyukan wannan ɗan tahaliki bai kai ba, saboda mutum ne wanda zaka ga ɓangaren ilimi yana iyakar ƙoƙari ne ganin cewa kowane lokaci ya tallafa ma 'ya'yan talaka waɗanda ba su da abin da za su yi su yi karatu. Yakan ɗauki nauyinsu tun daga samun musu admission har zuwa ga kuɗin karatunsu tun daga lokacin da suka fara har lokacin da suka ƙare. Injiniya Abdullahi Katukan Tsafe mutum ne wanda yake da tawali'u ta harkar rashin lafiya. Tun lokacin da zaka kira shi ko da daddare ko da rana ka faɗa mashi akwai wata matsala wadda ta shahi al'umma ta rashin lafiya, so zaka ga mutum ne wanda yake iyakar ƙoƙarin shi domin ɗaukan nauyi daga zuwa Sokoto asibitin Kudu har abin da ya kai Shika har abin da ya kai Aminu Kano, duka Teachers Hospital zaka ga wurare ne waɗanda yake ɗaukan nauyi da Abuja inda ake kai mutane a yi musu harkar treatment na duk matsalar da ta shahe su. Wasu ma zaka ga matsalolin surgery ne, haka zaka ga Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe ya yi iyakar ƙoƙarin shi ganin cewa ta dalilin shi al'ummar da ke fama da ciwar wata daban-daban sun samu lafiya. Ba a nan Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe ya tsaya ba, mutum ne wanda duk lokacin da watan Ramadana ya kama zaka ga akwai santoci tun daga waɗannan wurare na santar waɗanda yake bada abinci ga al'umma, da lokacin da yake tufatar da marayu da kuma marasa ƙarfi da abin da za su ɗinka domin su yi sallah. So idan ka kula, waɗannan abubuwan ba su rasa nasaba da wannan abu da kaga an yi na mai girma Dr. Abdulaziz Yari da shi wannan ministan tsaro Dr. Bello Matawalle, a ce sun zauna da kansu, babu wani wanda ya yi imposing ɗinsu, babu wani wanda ya sa su su ga cewa wannan jajirtaccen bawa Allah Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe da ya hito ya yi wannan takara. Wallahi ko wani lokaci abin da zai burge ka da shi zai gaya maka wallahi bai da sha'awa da hito ya yi wannan takara, amma al'umma ne suke mashi fata alheri. Ya kamata kuma tun da shi mutum ne na al'umma, ya faɗi kafafen sadarwa daban-daban cewa wallahi duka abubuwan da yake yi na taimaka ma al'umma da addinin musulunci, wallahi ba yana yin su bane kan neman wata kujera ko wace iri, yace yana yin su ne don neman yadda Allah. Saboda haka mu ma muna kira gare shi saboda neman yadda Allah da yake yi, ya yadda da Allah ke yi, tunda al'umma nan neme shi ba shi ya nema ba. Dama ga ka'ida ta shari'ar musulunci, duk mutumin da ya hito yana neman kujera, yana neman a zaɓe shi, an ce wannan mutumi ba mutum bane wanda ya kamata ya jagoranci al'umma. Amma duk mutumin da al'umma suka yi mashi kyakkyawan zato na cewa wannan mutumi akwai alfanu da ya hito ya yi jagoranci, to saboda haka mai girma Katuka, ya kamata ka ansa kiran wa'annan bayan Allah tun daga wannan mataki da suka ɗauka na Tsafe. Muna ƙara kira da dukkan sauran local government guda uku da suka rage, Bungudu da Maru da Gusau, da su yi irin koyi da abin da al'ummar garin Tsafe suka yi na cewa wannan bawan Allah shi ya cancanta a wannan takara idan Allah ya bamu yawancin rai shekara ta 2027, shine Injiniya Abdullahi Katukan Tsafe. Saboda haka ni kaina a madadina, a madadin ƙungiyar da nake jagoranta mai suna Katuka Youth Mandate Zamfara Central, mun yi endorsing ɗin mai girma Katukan Tsafe gaba ɗaya da al'ummar duk da muke jagoranta ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Central Local Government huɗu, Tsafe, Bungudu, Maru da garin Gusau. Mu ma wannan ƙungiya ta yi endorsing ɗin mai girma Katuka da ya ansa kiran al'ummar wannan bayan Allah da muke jagoranta bisa ga sha'awarsu da suka nuna na ya ansa kira domin ya zo ya yi wannan takara domin ceto al'ummar Central daga matsalar tsaro da suke ciki. Mun sha tattaunawa da shi, kowane lokaci zai ce mini shi abin da ya dame shi wallahi ba kujera ba, kullum maulkin shi da abin da yaka tashi da shi, ya za a yi a samu dawwammamen zaman lahiya Central da jihar Zamfara baki ɗaya. Saboda haka muna mashi fata alheri. Wannan magana da muke yi, muna kira gare shi da ya amsa ta, kuma insha Allahu za a ga alfanu idan ya karɓa wannan kira.
In Allah ya so, za a ga abin da ba a taɓa yi ba a Central insha Allah. Mutanen Central in suke da mai girma Katuka domin ya taho su mai da biki, saboda mutum ne wanda kaga shi jagora Abdulaziz Yari ya ɗauki amanoni da yawa ya damƙa mashi, to bai rasa nasaba da kyakkyawan jagorancin shi tun lokacin da ya zama shugaban ma'aikata a fadar gwamnati har zuwa yanzu da yake shugaban ma'aikata a fadar shi tsohon gwamna Distinguished Senator. Gurorinmu gabaki ɗaya tun daga Dr. Abdulaziz Yari har zuwa ga shi jagora Honorable Minister Dr. Bello Matawallen Maradun.